إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Safar, wata na biyu daga cikin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna bayani akan sifohin Allah. Wajibi ne sifanta Allah da duk sifar da ya sifanta kai ne da ita, ko manzon Allah ya sifanta shi da ita. Daga cikin abin da Allah ya sifanta kai ne akwai sifa ta huska ga Allah da kuma hannaye da idanu. Wannan Allah ya sifantu da sifa ta huska, cewa Allah na da huska. Mala ya kawo mana ayoyi guda biyu waɗanda suke tabbatar da haka, waɗanda mun karanto su, Mala ya muna bayanin su. Haka kuma sifa ta hannaye guda biyu ita ma ta tabbata ga Allah. Allah yana da hannaye guda biyu. Shi ma Malam ya kawo mana ayoyi guda biyu waɗanda suke tabbatar da haka. Haka kuma Allah yana da idanuwa guda biyu. To, a Malam yake wa qauluhu lima khalaqatu bi yadayya. Me yasa ba za ka yi sujuda ga wanda ni talitta da hannaye na guda biyu ba? Cewa da Annabi Adamu alaihi salam. Allah yana magana da Iblis, yana zargin Iblis, yana taubihi gare shi. Fiha aidan tashrifun li Adama alaihi salatu wassalam. Ita ma wannan aya a cikinta akwai ɗaukakawa ga Annabi Adamu alaihi salam, cewa Allah ya talicce shi da hannayen shi guda biyu. Wannan ɗaukakawa ne ga Annabi Adamu alaihi salamu, wanda Allah ya bambanta halitta ta da halittar sauran mutane, da halittar sauran halittu, cewa Allah ya talicce shi da hannayen shi guda biyu, wanda wannan sifa shi kaɗai ne Allah ya ba'ida. Haisu khalaqahu Allah ta'ala bi yadihi, magiran da Allah ya talice shi da hannun shi, Allah ya talice shi da hannu ne. Don halittun Allah, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In Allah yana son samar da abu, kawai Allah zai ce ma abin kasance, sai ya kasance.
Amma shi Annabi Adamu alaihi salamu, Allah ya talicce shi da hannayen shi. Kaga wannan ɗaukaka ce ga Annabi Adamu alaihi salam. Qala ahlul ilmi: wa kataba Allahu at-taurata biyadihi wa garasa jannata adanin biyadihi. Wato ma'abuta ilimi suka ce Allah ya rubuta Attaura da hannun shi, kuma Allah ya shirka dashen aljanna, itacen aljanna, aljanna zama dindindin, wa garasa jannata adanin biyadi. Allah ya dasa itacen aljanna zama dindindin shi ma da hannu nai. Allah ya halicci Annabi Adamu, ya ƙaga shi da hannayen shi. Allah kuma ma'abota ilimi sun ambaci cewa Allah ya rubuta Attaura da hannun shi, kuma Allah ya shuka itacen aljanna da hannun shi. To kaga wanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani cewa ya talitta da hannun shi ne Annabi Adamu alaihi salam. Fa hadhihi salasatu ashiya kulluha kanat bi yadillahi ta'ala. Waɗannan abubuwa guda uku kenan, da Annabi Adamu da kuma rubutun Attaura da kuma shirkar dashen itatuwan aljanna. Waɗanga abubuwa guda uku kana biyadillahi ta'ala, duka sun kasance da hannun Allah. Allah ya yi su da hannun shi. Wala allana bil munasabati la nansa ma marra min qaulin nabiyyi alaihi salatu wassalam. Yakan yi wa wannan yana saboda munasaba ta wagga magana da waccan da ta gabata can baya, saboda munasabar su ya zan la nansa, ba za mu manta ba, ma marra, abin da ya gabata can baya, min ƙaulin nabi, na zancen Annabi sallallahu alaihi salatu wassalam da ya ce inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi. Ai wannan yana da munasaba da wannan, cewa Allah ya halicci Annabi da hannayen shi, kuma can Allah ya ce Allah ya halicci Annabi Adamu akan surar shi. To ga kumanta da maganganun da malamai suka yi game da waccan, Allah ya halicci Adamu akan surar shi. Me Allah ke nufi da wannan? Me Annabi ke nufi da wannan? Cewa Allah ya halicci Annabi Adamu bisa ga surar shi. Shin bisa ga surar Allah? Shin koko bisa ga surar Annabi Adamu wadda ya yi shi da ita? Qala ahlul, ya ce malam, ya ce wato wa zakarna, mu ambata, anna ahadal wajhaini, ɗaya daga cikin wajahohi guda biyu, as-sahihaini, waɗanda a ingantattu, wato fi tawili ha, ga fassarar wagga ayat, wato game da fassarar wannan magana, wannan hadisin, cewa Allah ya halicci Annabi Adamu bisa ga surar shi. To, anna Allah khalaqa Adama ala surati, cewa yana iya ɗauko cewa Allah ya halicci Annabi Adamu ne akan sura allati ikhtaraha, wadda Allah ya zaɓa, wadda ya ga dama ya halicce shi da ita. Yana iya ɗauko haka nan. Allah ya halicci Annabi Adamu akan surar shi, shi Allah, ma'ana akan surar da ya ga dama ya halicce shi akan ta. Wata na biha, sai Allah ya mai da hankali gare ta, ya kula da ita. Saboda haka wali haza adafa Allahu ila nafsi, don haka Allah ya jingina ta ga kai ne, cewa ala suratihi, Allah ya halicci Annabi Adamu akan surar shi, shi Allah, ba wai surar da Allah yake da ita ba, a'a, bisa ga surar shi, shi Allah, wadda ya ga dama ya halicce shi akan ta. Sai Allah ya jingina ga kai ne. Wannan idafa da Allah ya yi cewa ala suratihi, idafatu tashrifin wa takrimin, wannan idafa ce wato ta ɗaukakawa da karramawa.
Wata irin karramawa ta Allah ya yi ma Annabi Adamu alaihi salam, cewa Allah ya talicce shi bisa ga sura shi, shi Allah wadda ya ga dama ya halicce shi akan da. Ka idabatil naqa, kamar yadda aka bafa taguwa, raƙuma. Fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha, raƙumar Allah. Eh? Wannan raƙuma ce ta Annabi Salihu alaihi salam, ita ce Allah jingina ma kai ne cewa raƙumar Allah. Ai duk raƙumman duniya da duk halittun Allah ai na Allah ne. To me an na jingina wannan naƙa a ce naqatallah? Ai ɗaukakawa ne da mai da hankali ga wannan raƙuma, ba irin sauran raƙuma ba ce. Ita tana da wani matsayi na musamman, saboda haka sai Allah ya jingina ma kai ne ita naqatallahi wa suqya. Wannan raƙuma Allah ta kubarta. Fa qala lahum rasulullahi, manzon Allah Annabi Salihu sai ya ce musu, ya ce masamudawa, ya ce musu naqatallahi, ma'ana ku bar wannan raƙumar ta Allah, ku barta. Naqatallah, ku bar raƙumar Allah. Zaru naqatallahi, ma'ana ku bar raƙumar Allah, ga ku taɓa ta. Wala tamassuha bisu'in wa ya'khudhukum azabun alim. Ku bar ta, ga ku taɓa ta. Shi yasa an kai mishi nasba akan yana maf'ulun bihi, wanda aka shafe fi'ilin shi. Fa qala lahum rasulullahi naqatallahi, ai an shafe fi'ilin shi. Ku bar wannan raƙuma Allah, zaru naqatallahi, ku bar raƙuma Allah, ga ku taɓa ta, ga ku shahe ta, ga ku yi mata wata cuta. In kun yi mata, to azaba mai raɗaɗi za ta kama ku. To kaga misa Allah ya jingina raƙuma gare shi? Ai ɗaukakawa ne ga wannan raƙumar. Ai ba irin sauran raƙuma ba ce, tana da bambanci da sauran raƙuma. Eh? Tana da bambanci. Ba shi na 'yan al'ada, 'yan bid'a suka cewa layya da rago ta hi layya da raƙumi, ta hi layya da shanu. Saboda mi? Wai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azimin. Allah ya fanshi Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim daga yankewa bi dhibhin azimin, da rago babba. Kaga dhibhin wani abin yanka kai kawai Allah ya ce. Ai Allah bai faɗi ko ne irin abin yanka na, bai ce rago na ba. To inda ambaton abu cikin Alƙur'ani shi ka nuna layya da shi yayi falala, to ai Allah ya ambaci naƙa, raƙuma cikin Alƙur'ani. In shi ka sa haka nan sai a ce to raƙuma ta yi. To duk balle duk ba maganar layya ta akai ba. Yankan Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim layya ce? Ai ba layya ba ce. Balle ka ce ya zan dalili ga cewa layya da rago ta yi lada bisa ga layya da raƙuma. Eh? In ko ka ce ai annabi ya yi layya da raguna, eh haka, kuma annabi ya yi layya da shanu ko, kuma ya yi da raƙuma. To, raƙuma Allah, wannan ce mata raƙuma Allah naqatallah, ai ɗaukakawa ce da girmamawa gare da. Wal baitu ila Allah, da jingina ɗaki zuwa ga Allah. Baitullahi al-haram, ɗakin Allah mai alfarma, ɗakin Allah, masallacin Makka. Jingina shi ga Allah, ai shi ma ɗaukaka shi ne, girmamawa na gare shi, a ce mai baitullah. Wa hajju Baitullahi liman istata'a ilayhi sabila, da hajjin ɗakin Allah, masallacin Makka. Wal masajid ila Allah, da sauran masallatai aka jingina zuwa ga Allah. Eh? Masajid, wa annal masajida lillah, masallatai na Allah ne. Jingina masallatai zuwa ga Allah shi ma ɗaukakawa ne ga masallatai. Don haka in Allah yana so ya ɗaga abu, ya ɗaga daraja ta, yana iya jingina shi gare shi. Ashe cewar da Allah ya yi, wato missa ba ka sujuda ga wanda ni halitta da hannuna, ɗaukakawa ne ga Annabi Adam. Kuma irin wannan ɗaukakawa irin ta ce Allah ya yi ga ambaton raƙuma, ya jingina raƙuma zuwa gare shi. Naqatallah, raƙuma Annabi Salih. Irin ta ce aka yi ga ɗakin Allah, Baitul Haram, Baitullahi, ɗakin Allah.
Wa hajju baitillahi, hajjin ɗakin Allah. Eh? To shine malam ya ce wal qawlu thani, zance na biyu akan wancan hadisin cewa inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi. To zance na biyu ga fassarar wannan hadisin, wato annahu ala suratihi haqiqa, wato shi Annabi Adamu Allah ya halicce shi akan sura shi ta haƙiƙa ne, akan sura Allah ta haƙiƙa ne, ba wai surar da Allah yake da ita ba, a'a, sura wadda Allah ya talita. Wala yalzamu min zalika tamasul, ba a cewa ai an misalta Allah idan an ce haka, babu tamasul, saboda ba ana nuhin surar da Allah yake akan ta ba, a'a, sura wadda Allah ya ƙaga tashi, Allah shi adda ita, ba wani adda ita ba, Allah adda wannan surar wadda ya ma Annabi Adamu alaihi salam. Al'ayatu saniya, sai aya ta biyu wadda ta tabbatar da hannu ga Allah. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha'u. Ita ma wannan aya ta tabbatar da Allah yana da hannu. An ambaci hannu guda, amma ta tabbatar da Allah hannu biyu gare. Wato dan da inda an ka ambaci hannun Allah, Yahudawa ne ke cewa haka nan saboda suka ga Allah. Wa qalatil yahudu, yahudu suka ce yadullahi, hannun Allah. Kaga suka zo da shi mufradi. Saboda mi? Saboda mahallin suka ne a wurin su, suna so su soki Allah ne. Sai suka ce yadullahi magalula, hannun Allah kukuntatta ce, kwange take hannun Allah, Allah hannun shi kwange take. Allah ya ce gullat aidihim, an kukunci hannayensu. Ai su ne an hakukunce ma hannuwa, ba sun jingina kukuncewa ga hannun Allah ba da kwangewa, to su an ka kwange ma hannaye. Walu'inu, kuma aka ɗebe musu albarka, an kal'ane su, bima qalu, saboda maganar gada sun ka waɗa, sun ka ce ma Allah hannu ne kwangagate, don haka kuma sai an kal'ane su. Allah ce bal yadahu mabsudatani. Kaga wajen yi musu raddi sai Allah ce hannayen Allah guda biyu. Kaga Allah ya hannu biyu gare, ba hannu ɗaya ba. Su bagiran suka na sai suka ce hannun Allah, suka zo da ita mafurada, amma hannu biyu ga Allah. Don haka yi musu raddi, qalu bal yadahu, qala wa lu'inu bima qalu bal yadahu, a hannayen Allah guda biyu mabsutatani, shimfiɗaɗɗu ne, shimfiɗe suke, suna ta ba da kyauta, ba ƙwange suke ba. Yunfiqu kai bai sha, sai dai Allah yana ciyarwa ne da ya ga dama, ba tilasta shi aka yi bawa ne bawa ne ba, a'a, yadda ya ga dama haka yake ciyarwa. Yana kukunta arziki ga wanda yake so, ya faɗaɗa arziki ga wanda yake so, gwargwadon ganin damar shi, gwargwadon yadda hikimar Allah take hukuntawa. Wanga ya cancanta Allah ya bashi shi, Allah shi ya sani. Wanga kuma ya cancanta Allah ya ainihin bar shi da talauci, ko wannan Allah ya bashi yar dukiya ya kaɗan ne, ko wannan Allah ya kukunce mai arzikin shi, gwargwadon hikima Allah abin da ta hukunta bisa ga abin da Allah ya sani. Don Allah shi ya san inda ya kamata ya shimfiɗa da inda ya kamata ya kukunta. Malam ya ce wato al-yahudu hum atba'u Musa alaihi salatu wassalam. Waɗanda ne aka ce ma yahudu? Su ne mabiyan Annabi Musa, jama'ar Annabi Musa, mabiyan Annabi Musa, mutanen attaura, mabiyan Annabi Musa, su aka ce ma yahudu. Summu Yahuda, an ka ambace su yahudu. Me yasa aka ce musu yahudu? Don me aka ce musu yahudu? Li'annahum qalu inna hudna ilayka. Don maganar da sun kai ta suka ce inna mu hudna, mun tuba, ilaika, zuwa gare ka. Daga hada yahudu, bi ma'ana raja'a wa taba.
Su abinda suka ce, inna hudna ilaika, Allah mun tuba gare ka. Da wannan kalmar ne an ka ce musu Yahudu, don ƙarya ta suka yi dama bisa ga tahakkum daga ce sai an ga ambace su Yahudu. Wa bina'an ala hadha yakunu al-ilmu arabiyyan. To in an ka gina akan wannan, sai a ce sunan Balarabe ne, summu Yahudan. Kun ga shi yasa yake sarrafa, don yana ba Yahude, don yana Balarabin suna. Don in suna ba Balarabin suna na ba, ba ya sarrafuwa. Duk sunan da yake ba ajamin suna, to bai sarrafuwa, musamman in ya samu wata illa wadda za su haɗu guda biyu, da ajamiya da ta'anisi, ko ajamiya da ƙarin alifin da nonon, ko da ajamiya da kaza. In sun haɗu biyu, sai a ce to suna bai sarrafa. To amma idan aka ɗauke shi ai suna ne Balarabe, kaga sai ya sarrafu, eh? Sai a sarrafar da shi. Summu Yahudan, kaga an sarrafa saboda ya zo da tanwini. Shi alamar sarrafa suna ya zan ana mishi tanwini kuma ana mai jarra da kasara. Wannan ita ce alamar suna mai sarrafa. Yujarru bil kasarati wa yunawwan. Ana iya mai jarra da kasara kuma ana mai tanwini. In suna ba a mai jarra da kasara, to ba munsarif ba ne. In kuma ba a yi mai tanwini, ba munsarif ba ne. To bisa ga wannan sai a ce sunan Balarabe na. In ko Balarabe ne, zai iya sarrafuwa kenan. Li'anna hada yahudu idza raja, saboda hada kaga fi'ili madi ne, hada ya dawo, yahudu yana dawowa, kaga fi'ili mudari'in. Idza raja'a, in ya dawo, to arabiyyun, Balarabe. Don haka tunda ya zama Balarabe, to bisa ga wannan ana iya sarrafa da shi. Eh? In bai da alifin, in adin da alifin da lamun, ana iya mai jara da kasara. In ma bai da alifin da lamun, ana iya yi mai tanwini. Malam ya ce ƙila inna aslahu Yahuza, Yahuza ba Yahudu ba, Yahuza da zalu. An gane ko? Shi a asali ne Yahuza. Ismu ahadi auladi Yaquba alaihi salam. Ga abin da malamai suke cewa sunayen ɗayan Annabi Yaquba akwai Yahuza. To wannan bisa ga abin da malamai suke cewa kenan, sunan ɗaya daga cikin ƴaƴayen Annabi wato Yaqub, su 12 ɗin nan wanda Annabi Yusuf yake cikin su. Malamai sukan kawo akwai Binyamin, akwai wane ne, akwai wane ne, wanda sunan su dai malamai suna cewa bai inganta a hadisi ingantacce ba ga sunayen kowanensu. To amma malamai suna ambaton sunan ɗaya daga cikin ɗiyan Annabi Yaqubu, akwai wanda aka ce mai Yahuda, Yahuza, Yahuza. To da gare shi ne an kan mai da zalun dalu, aka ce Yahudu. An gane ko? To shine malam ya ce wal yahudu man nusibu ilaihi, waɗanda aka ce ma Yahudu su ne waɗanda an ka jingina zuwa ga shi wannan ɗan na ainihin annabi, wannan ɗan na ainihin Yahuda, waɗanda jikokin shi, ɗiya ne da jikoki ne, su ne ake ce ma Yahudu, ɗiyan Yahuda. An gane ko? Wannan maganganu ne na malaman tarihi. Kun san ‘'ya'yan Annabi Yaqubu guda 12 ne. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytu li sajidin. Su ne waɗannan guda 11. Shi Annabi Yusuf shi an cikon 12 ɗinsu, shi ya yi mafalkin. Kaga 11, shi an na 12. Lakin inda ta'aribi, amma lokacin da ana son a mai da shi Balarabin suna, wajen ta'aribi ɗin shi, ma'ana wajen mai da shi Balarabe, sarati zalu dalan, sai zalu ɗin nan ta koma dalu. Maimakon Yahuda, Yahuza, sai aka ce Yahudu, don ana mai so a mai da shi Balarabe. Ha da Yahudu, Yahudu. Ha?
Faƙila aka ce Yahudu, an ka ce mai sunan shi Yahudu, Yahudu. Eh? Kun ga in ya zan haka, kun ga abin da zai hana shi sarrafa, mi zai hana shi sarrafa in ya zan Yahudu, kuma mai da shi Balarabe? Wa ayyan kana la yahummuna. To bisa ga kowane hali da ya kasance, me a asalin shi, me a asalin shi, asalin shi dalun, asalin shi dalun, wannan dai ba shi ya dame mu ba, ba shi an matsalar da ta dame mu ba. Anna asalahu hadha aw hadha, cewa asalin shi kaza, asalin shi Yahuda ko asalin shi Yahuda, wannan bai dame mu ba. To me a abin da ya dame mu? Walakinna na'lamu anna al-yahuda hum ta'ibatun min bani Isra'ila. Mu abin da muke so mu san su wane ne da Yahudu, shi an buƙata gare mu dama, wai su wane ne Yahudawa? Waɗanda aka ce ma Yahudu wasu ɓangaren jama'a ne daga cikin bani Isra'ila, wani ɓangare ne na bani Isra'ila. Akwai Yahudu, akwai Nasara. Ittaba'u Musa alaihi salam, sun bi Annabi Musa alaihi salam, mabiyan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa ha'ula'il yahud, waɗanda Yahudawa din, waɗanda ake magana a kansu, waɗanda suka yi ma Allah irin waccan magana ta rashin mutunci, su ce yadullahi maghlula, min ashaddin nasu utuwan wa nufura, suna cikin mahi tsananin mutane ga girman kai da kuma gudu daga gaskiya, ƙin gaskiya. Suna cikin mafi tsananin mutane ga mi, wato ga girman kai. Wa ata utuwan kabira, girman kai ba kamar ba Yahude. Ƙin gaskiya a guje ta babu kamar ba Yahude. Wala tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al yahuda, ko za ka samu waɗanda suka yi kowa tsananin ƙiyayya da mu'minai, su ai Yahudu, su suka yi kowa tsananin ƙiyayya da mu'minai, Yahudawa. Kuma kullum annabi zai magana, in aka zo ga matsala cewa yake ku saba ma Yahudu, ga ku daidai da su, ku saba ma Yahudu, ku yi sallah da takalmin ku, Yahuda ba su sallah da takalmi, ku cika gyamman ku, ku kace gashin bakin ku, ku saba ma Yahudu. Duk inda aka taga annabi magana sai aka saba ma Yahudu. To amma yau ga hanyar Yahudu ita aka biɗa, farauta ta ake yi. Mutum da ya koma dai ba Yahude, ya dai bi Yahudawa. Musulmi saboda lalacewar sun koma jela Yahudawa. Jela, yadda jela ka bin jela wadda aka zane, yadda take bin mai zanen, haka ainihin musulmi da suka lalace suka bin Yahudawa. Annabi na tsoratar da mutane daga Yahudu, amma kuma su suna tsananin biya gare su. To Yahudawan nan wa suna cikin mafi tsananin mutane ga girman kai da ƙin gaskiya. Li'anna utuwa fir'auna wa tasalludahu alaihim ja'ala zalika yandabi'u fi nufusihim. Abinda ko ya kawo haka, girman kan fir'auna, tsaurin kai na fir'auna, da kuma samun damar da yayi a kansu, ya kai yana yayyanka ‘ya'yansu, yana mi, yana mi, yana musu kaza, ne musu kaza, sharruka da sallada ta a kansu, ja'ala zalika yandabi'u fi nufusin, sai sa wannan yana ainihin saƙuwa, yana ruhuwa a cikin zukatansu. Ya san kamar abin da an halicci zukatansu da kamar abin da an ka rufe zukatansu da. Wasara bihim al-utu ala nas, sai girman kai irin na Fir'auna sai ya kasance gare su akan mutane, sai suka ɗora mutane girman kai, suka ɗora son su gallaza mu mutane kamar irin da yadda Fir'auna kai, suna so su yi haka nan. Bal wa alal khaliq, kai har girman kansu ya wurce mutane, kai har abin ya kai ga Allah. Sun gadi girman kai da tsaurin kai da ta'addanci da shaidana ga babban Fir'auna. Fir'auna yau lalacin su ya hurci girman kai ga mutane har sun kai ga Allah. Ko ya suna cewa yadullahi maghlula, hannun Allah kokontatta ce.
Azza wa jalla. Fahum yasifuna Allah ta'ala bi awsafil uyubi, suna sifanta Allah da sifohi na aibi, sifohi na naƙasawa suka sifanta Allah da su. Qabbahahumullahu wa hum ahluha. Allah dai ya tsebe musu albarka, ya munana su. Kuma waɗannan sifohin waɗanda suka munana Allah da su, suna adda sifohin ai. Su adda sifohin, su adda kukuntaccen hannuwan da suke cewa Allah yadullahi magalula. Ai su ne an hukunce mu hannaye. Duk abin da suka suka Allah da shi, suna waɗanda abin ya tabbata a kansu. Ya na yadullahi magalula, suna cewa hannun Allah kukuntatta ce, suka ce ma Allah. Ai mahabusa anil infaqi, kan gaggace daga ainihin ciyarwa, bai ciyarwa. Kama qala Allah ta'ala, kamar da Allah ce, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Allah ke cewa kakka sanya hannunka tana kukunce zuwa ga wuyanka, gakka zama marowaci, wanda ka zama kamar wanda an ka haɗa hannu ne da wuya ne an ka ɗaure, kaga ba zai iya ɗauka hannu ne ya yi alkhairi ba. To gakka zama haka nan. Ai ma'ana mahabusa, gakka sa hannunka ta zan kan gagga anil infaqi, daga ciyarwa ga abubuwan alkhairi. Wa qalu inna Allaha faqir, cikin sifohin da suka ba Allah na munanawa, sun ce Allah talaka ne. Inna Allaha faqir wa nahnu al-aghniya. Allah talaka ne, mu amma wadata. Kaga wanga dole rashin mutunci Allah suke ba. Kaga rashin mutuncin shi ya hurta talikai har ya kai ga Allah. Amma qauluhum inna yadallahi magalula, amma cewa da sun kai hannun Allah kukuntatta ce, faqalu laula annaha magalulatun lakana an-nasu kulluhum aganiya. Wai dalilin su na cewa hannun Allah kukuntata ta, suka ce inda hannun Allah ba kukuntata ta ba, ai da duk mutane kowa sai ya zama wadata, ai da Allah ya ba kowa wadata. Amma ganin wasu cikin talauci shi ya nuna Allah hannun shi kukuntatta ce, rowa gare shi. Wa kaunuhu yajudu ala zaidin wala yajudu ala amrin, da kasancewa shi yayi kyauta ga Zaidu amma kuma bai yi kyauta ga Amru ba. Ya ba wannan ya hana ma wannan, ya ba wannan ya hana ma wannan. To shi ya alamar cewa hannun Allah kwangagga ce, ba kowa ya ba ba. Inda ko hannun Allah ba kwangagga ba ce, inda Allah ba marowaci ba ne, da ya ba kowa da kowa. Hadha huwa al, wannan shi ya kukumin da aka hannun Allah. Wa adamul infaqi, da rashin ciyarwa, Allah ya ki ba ya ba kowa da kowa. To ai Allah hikima a gare shi game da wannan, kuma sani ga Allah, Allah ya san wanda ya kamata ya ba, ya san wanda ya kamata ya hana mai. Hikima Allah ita ta hukunta haka. Wani in an ka bashi wadata to haɓan na za a yi. Babu abin da daidai da shi in ba talaucin nan ba. Shi ɗaya an daidai da shi, kuma Allah ya san hikimar ya hakan, kuma ya yi aiki da hikimar. Wani kuma Allah ya san in ba wadatan nan ba babu abin da kai mai. Da ya samu matsalar tattalin arziki yanzu kana ganin ya rikice, duk da sallah barin zuwa ya kai. Saboda ɗaya ya talauta sai ya bar zuwa sallah, ya bar zuwa masallaci, ayyuka addini sai ya aje. Don haka Allah ya san duk abin da ya kai, ya san wanda ya cancanta ya bashi, ya san wanda ya cancanta ya talautar da shi. Eh? A za ka ce akwai abin da Allah ya gani ya hana mu jaki kawo. Kai jaki inda an bashi kawo wannan hutsancin da aka gare shi, ai da kowa ya sha bani. Amma da Allah ya san wanda yake sai ya hana mai kawo, sai an ka ba sauran waɗanda an da dama. To in an ka ce a kowa a bashi arziki, to ai duniyar ma ba ta kyau. Ba ta kyau. To in kowa na da arziki, ai wani bai iya biyan buƙatar kai ne. To kowa na da wadata shi, wa za ka kira ya gina ma gida? Wa zai zo? Ba wanda zai yi maka. Wa zai yi maka aski? Wa zai yi maka gyara? Wa zai yi maka kaza? Wa zai yi maka ɗinki? Kowa na da kuɗin shi. Duniya ba ta zauna, ba ta da daɗi yana ta zaga.
Amma a talautar da wannan, azurtar da wannan, waɗanda a talakawa su zama ma'aikata ga waɗanda adda samu. Shikenan sai duniya ta daidai. Wa qalu inna Allaha faqirun, sai suka ce Allah talaka ne. Me yasa? Li'anna Allah qala, wai me yana suka ce Allah talaka ne? Wai ce wanda dai sun kai Allah hannun shi kukuntatta ce don bai ba kowa da kowa ba, inda ba marowaci na ba da kowa da kowa ya ba. Kuma nan da sun ce Allah talaka ne, faqiru ne, ba wai marowaci ba, mai kukuntaccen hannu ba, a talaka ne shi Allah. Me yasa suka ce Allah talaka ne? Li'anna Allah qala man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudaifu lahu. Allah cewa zai ba Allah rance, Allah ya lullunka mai. Sai suka ce kenan Allah talaka ne, tunda haka yake neman rance, yake nema a bashi aro ya ba da ƙari. Faƙalu lirrasuli alaihi salatu wassalam, sai Yahuda sun ka ce ma manzo Allah, ya Muhammad, inna rabbaka istaqara sara yastaqridu minna qatalahumullah. Sai suka ce ya Muhammad, inna rabbaka iftaqara, yanzu Ubangijinka ya talauta, Ubangijinka yanzu ya talauce. Kaga da suna ganin cewa rowa ta ga Allah bai ba kowa da kowa ba, ba abin abba ga Allah ba, rowa ta. To yanzu ko dai Allah ya ce wa ka bashi rance, sai suka ce to Allah ya talauta. Sara yastaqridu minna, yanzu ya kasance gare mu yaka nema rance. Eh, qatalahum Allah, Allah da ya tsine musu. Wa qalat al yahud aidan, ko mu tsaya nan ko? To.